ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a 30 ga watan 1 2026 miladiya. Kuma addu'a wannan masallaci mai albarka da Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki da Bawa ‘yan kifi, a cikin karatun littafi na Al'adab Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi ko majalisi na 133. Za mu tashi a babi na 475, hadisi na 1038. Babi na 475, hadisi na 1038. An ga wajen? قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من لم يرد السلام. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت قال: قلت لأبي ذر: مررت بعبد الرحمن بن أم الحكم فسلمت فما رد علي شيئا، فقال: يا ابن أخي، ما يكون عليك من ذلك؟ رد عليك من هو خير منه، ملك عن يمينه. الإمام البخاري رحمه الله تعالى إبابي رسولا باب من لم يرد السلام، babu da ne magana akan hukuncin wanda bai mayar da sallama ba. An yi masa sallama ya yi shiru, to me hukuncin wanda ya haka? Shi ne wannan isnadi ko wannan hadisi ko wannan athari daga Ayyash ibn Walid. Ayyash ibn Walid an yi masa alkunya da Abul Walid, yana cikin rijal na Bukhari da Abu Dawud da kuma Imam Nasa'i a cikin Amal al-Yawmi wal Layla. Ya rasu 226 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Abdul A'la, shine Abdul A'la ibn Abdul A'la ibn Muhammad, ana masa alkunya da Abu Muhammad, yana cikin rijal sitta, ya rasu 189 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma daga Sa'id. Sa'id a nan zai ɗaukan mutane guda biyu, ko dai zama Sa'id ibn Iyas ko kuma Sa'id ibn Abi Aruba, wanda dukkaninsu Abdul A'la yana ruwaya daga gare su, ko dai zama Sa'id ibn Iyas ko Sa'id ibn Abi Aruba, wanda duk mun sha magana a kansu. Shi kuma daga Qatada bin Di'ama, shi kuma daga Humayd ibn Hilal. Humayd ibn Hilal Abu Nasr, shi ma mun yi magana a kansa. Shi kuma daga Abdullahi ibn Samit. Abdullahi ibn Samit shi ne al-Ghifari, wanda muka ce a ɗa ne ga Abu Dharr al-Ghifari, wanda ana ga satin da ya shige ko sati biyu mun yi magana shi ma a kansa. Mahaifinsa ɗan uwa ne ga Abu Dharr al-Ghifari. Qala, yake cewa, qultu li Abi Dharr, na ce da Abu Dharr, marartu bi Abdurrahman bin Umm al-Hakam, na wuce ta gaban Abdurrahman ibn Umm al-Hakam. Abdurrahman ibn Umm al-Hakam shine Abdurrahman ibn Abdullah ibn Uthman. An fi sanin sa da Abdullahi Abdurrahman ibn Umm al-Hakam ake gaya masa, amma cikakken sunan nasa shine Abdurrahman ibn Abdullah ibn Uthman. Yace to na wuce ta gabansa, fasallamtu, sai dai masa sallama, amma radda alayya shay'an, amma bai mayar min da sallama ta ba, bai ce mun kowa ba da ne masa sallama. Shi Abdullahi bin Samit yake kai ƙara zuwa ga Abu Dharr al-Ghifari cewa ga Abdurrahman ibn Umm al-Hakam na yi masa sallama amma bai amsa ba. Shi ne Abu Dharr al-Ghifari sai ya ce, ya ibn akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, ma yakunu alayka min dhalik, to me kuma zai faru a kanka saboda bai mayan maka da sallama ba? Me damuwarka dan bai mayan maka da sallama ba? Radda alayka man huwa khairun minhu, wanda ya fi shi alkhairi shine in mayan maka da sallama. Shine ya ce malakun an yaminihi, akwai mala'ika a damansa, cewa in bai mayan maka ba to wanda ya fi shi alkhairi ya mayan maka da wannan sallama. Wannan athar din na Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu yana gwada kenan dukkanin wanda aka yi masallama akwai buƙatar ya amsa. Idan bai amsa ba, shikenan mala'iku da suke tare da mutum Su ne suke amsa wannan sallamar da shi bai amsa ta ba. Isa sai ya ce radda alayka man huwa khairun minhu malakun an yamini, wanda ya fi shi alkhairi shine mai maka, akwai mala'ika a damansa. Haka wannan hadisi yana gwada cewa irin wannan nau'i na irin wannan hadisai ko wannan athar din hukmuhu hukmu raf'i, hukuncinsa hukunci ne na hadisi wanda yake marfu'i. Ku fahimta, akwai alhadisul marfu as-sari, akwai al-marfu hukman. Daga cikin abin da ake cewa shi al-marfu as-sari shi ne hadisin da kai za a ce annabi ya ce, annabi ya aikata, wani al-marfu as-sari kenan. Akwai al-marfu hukman, shi ne ma lahu hukmu raf'i, a zahirinsa ba a ce annabi ya faɗa ba. To duk abin da yake irin wannan daidai yake da ce manzo sallama ya faɗa. Daga ciki sahabi ya ce yana daga sunna yin kaza, har ya ce annabi ya faɗa, amma ya ce yana daga sunna yin kaza, to daidai yake da a ce annabi ya faɗa. Sai wannan a ce ba za a ci da shi ne marfu as-sari ba, sai dai a ce ne marfu'u hukman, a ce lahu hukmu raf'i, yana da hukuncin dagawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sahabi ya ce a zamanin manzon Allah mun kasance muna aikata kaza, alqur'ani bai sauka ya hane mu ba, wanda shi ma lahu hukmu rafi. Haka sahabi da ba a san shi da ɗauka daga isra'iliyat ba, duk sahabin da ba a san yana ɗauko zance na ahli kitabu ba, in ya zo ya faɗi wani abu da yake da alaƙa da gaibu, to shi ma lahu hukmu rafi. Kamar wannan, tunda ai gaibu ne, Abu Zakar Gifari ba a masa wahayi, ba ya ganin mala'ika, amma gashi ya ce ne wanda ya fi shi alkhairi ya amsa maka, akwai mala'ika a damansa. To tun da har ya faɗa haka, kuma Abu Zakar Gifari ba a san shi daga karɓa daga Isra'iliyat ba, sai mu ce wannan magana ba zai yiwu ya faɗe ta da shashi faɗa ba, kai tsaye ya ji ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu fahimta. Da irin wannan ba a ce annabi ya ce ba, ba a ce annabi ya aikata ba, amma sai a ce me lahu hukmu rafi, yana da hukuncin magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu fahimci wannan. Hadisi na gaba a babu قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش حدثنا زيد بن وهب عن عبد الله قال إن السلام اسم من أسماء الله وضعه الله في الأرض فأفشوه بينكم إن الرجل إذا سلم على القوم فردوا عليه كانت عليه فضل درجة لأنه ذكرهم السلام وإن لم يرد عليه رد عليه من هو خير منه وأطيب. الإمام البخاري كيقول أثر daga Umar bin Hafs, daga mahaifinsa shine Hafs ibn Ghiyath, wannan mun sha magana a kansu. Shi kuma daga Al-A'mash, shi Hafs ibn Ghiyath daga Al-A'mash, shi kuma daga Zaid bin Wahab, shi kuma daga Abdullah, shi Abdullah ibn Mas'ud, Allah kara masa yadda. Kala yake cewa inna salama ismun min asma'illah, lalle assalam sallama suna ne daga cikin sunayen Allah. Wada'ahu Allah fil ardi, Allah ya sanya shi a ban kasa. Fa afshu bainakum, fa afshuhu bainakum, ku yaɗa shi tsakankanin ku. Inna rajula, haqiqa mutum, idan sallama al qawm, in ya sallama ga wasu mutane, faraddu alaihi, sai suka mayar masa, kanat alaihim fadlu daraja, sai zamanto suna da wani ƙari na fifiko ko na daraja. La'annahu dhakkarahum salama, domin ya tunatar da su me sallama. Wa in lam yarudda alaihi, in ko bai mayan masa ba, radda alaihi man huwa khairun minhu, wanda ya fi shi alkhairi sai ya mayan masa, wa atyab, haka wanda ya fi shi tsarki sai ya mayan masa. Wannan shi ma yayi daidai da wancan ruwaya da muka karanta ta baya ta Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Ga shi ma an samu Abdullahi ibn Mas'ud shi ma yana faɗa cewa in ba a mayar ba akwai wani wanda ya fi alkhairi, wanda shine mala'ika yana mayar da sallama ga wanda bai amsa wannan sallama ɗin ba. Allah ya samu fahimci wannan hadisi. Athari na gaba, قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن الحسن قال: التسليم تطوع والرد فريضة. التسليم تطوع والرد فريضة. الإمام البخاري كبر محمد بن يوسف بن واد أبو عبد الله الفريابي، إن شاء الله كان daga Sufyan, shine Sufyan al-Thawri, daga Hisham, shine Hisham ibn Hassan, shi kuma daga Al-Hasan al-Basri. Sufyan al-Thawri daga Hisham ibn Hassan daga Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, qala, yake cewa: التسليم تطوع. التسليم تطوع, sallama tatawwu'i ne, nafila ne, sunna ne, mustahabbi ne. Wa raddu farida, amma mayar da sallama wajibi ne. Mayar da sallama wajibi ne, inji wa? Inji Al-Hasan al-Basri rahimahullahu. Haka nan nan gaba zai zo hadithi da Jabir bin Abdullah, Jabir bin Abdullah al-Ansari, shi ma yana wajabtawa cewa mayarwa din wajibi ne, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Da haka Allah ya yi umarni ce fahayyu bi ahsan, in an muku sallama to ku yi me? Kuma ku mayar da mafi kyawu ko ku mayar da kwatankwacin abin da aka yi muku. To tunda wannan yanzu a matsayin siga na a ku yi, to sai malamai suke cewa wannan al'amru lil wujub ko al'amru yaqtadi al wujub, umarni ne Allah ya bayar, da aka wajibi ne a mayar da sallama. Amma yin sallama ko suka ce me? Suka ce ba wajibi ba ne ba, kamar da shi al-Imam Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ambata. Shi yasa a wannan ruwayar nan gaba za mu karanta ta, Abu Zubair Muhammad bin Muslim ibn Tadrus rahimahullahu ta'ala yana cikin manyan ɗalibai na Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shine yake cewa ma ra'aituhu illa yujibu, ba na ganin komai face Jabir yana wajabtawa. Cewa Jabir yana ganin cewa wani abu ne wanda yake wajibi, kamar yadda Imam Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ambata. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin a hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke bayani akan haƙƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, hadisai daban-daban da nan sallama ya umarni da a yaɗa sallama, suna gwada yin sallama shi ma mai wajibi. Haka bayan da sallama ita ma wajibi ne, kuma manzo Allah sallama ya yi umarni a gurare daban-daban akan cewa yusallimu almashi ala alqa'id, kaga nan ma umarni ne. Da haka yadda Qur'ani aka yi umarni akan cewa a mayar da sallama, haka ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama akan ayi sallama din, a yayata sallama. Ala adullukum, afala adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtum, afshu salama bainakum. Zaka da mayar da sallama da yin sallama din duka suna ƙarƙashin abubuwan da suke wajibi mutum ya yi su, da kuma wannan ya fi daidai da dalilai na sunna da kuma dalilai na Alƙur'ani. Allah sa mu gane. Babi na gaba ne ya ce babun man bakhila bis salam. حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا فضيل بن سليمان عن موسى بن عقبه قال حدثني عبيد الله بن سليمان عن ابيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: الكذوب من كذب على يمينه، والبخيل من بخل بالسلام، والسروق من سرق الصلاة. Imam Bukhari ya ce babu man bakhila bis salam, babu da zai magana akan wanda ya rowa ta fuskar mai sallama. Ita kuma daga Muhammad bin Abi Bakar, daga Fudail bin Sulaiman, daga Musa bin Uqba, daga Ubaydullah bin Sulaiman, daga mahaifinsa Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kara musu yadda, kala yake cewa: al-kadhib man kadhaba ala yaminihi, mai karya shine wanda ya karya a bisa me? A bisa rantsuwarsa. Ya zo ya karya a bisa rantsuwa, ya rantsuwa ta karya ke a kashi kaza kaza ya faru, ya ce eh wallahi ya faru, alhali kuma me bai faru ba. Ya ce wal bakhil man bakhila bis salam, haka nan marowaci shine wanda ya mawa sallama, kawai ya buɗe baki ya ce da mutane assalamu alaikum, sai wanda ya gagare shi. To wannan shine mai rowa, ba mai rowa wanda zai hana kuɗinsa ba, ba shi kaɗai ne marowaci ba.
Wanda shi ma zai zo cikin mutane ko ya wuce ta inda mutane suke zama ko ya shigo cikin iyalansa amma ya kasa yin musu sallama, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda za a lissafa su a cikin marowata. Sai ce wasaruku man sarqa salata, mai sata shine wanda ya saci me? Wanda ya saci sallah. Mai sata sallah shine mutumin da ya kasa nutsuwa a cikin sallar tasa. Kuma wancan hadisi da Annabi sallama yake magana akan a waiwaye a sallah, cewa ya kuta ce ta shaidan yaftalisuhu min salati ahadikum. Da haka shi ma wanda ba shi da nutsuwa a sallah ko wanda zai zo yi caccakar kurciya, shi ma sata sallah ne, bai yi ta irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a yi ta ba. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Da ka dukkanin waɗannan abubuwa suna kashe ne laifi, ko da ya zama to mutum ya kyamaci yin sallama ga mutane, to wannan shine ƙarshen ne, shine ƙarshen ruwa. Hadisi daga malam حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا علي بن مسهر عن عاصم عن أبي عثمان عن أبي هريرة قال: أبخل الناس الذي يبخل بالسلام، وإن أعجز الناس من عجز بالدعاء. Daga Ismail ibn Aban, daga Ali bin Mushir, daga Asim, shine Asim al-Ahwal. Wannan mun yi magana a kansu. Daga Abi Uthman an-Nahdi, shi ma mun sha magana a kansa. Daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Qala, yake cewa abkhalun nasi, mafi rowan mutane, alladhi yabkhalu bis salam, shi ne wanda zai rowa ta fuskar yin sallama. Wa inna a'jaza an-nasi, haka nan mafi raunin mutane, man ajaza bid du'a, shi ne wanda ya kasa yin addu'a. Wa inna a'jaza an-nasi, mafi raunin mutane, mafi kasala mutane, shine man ajaza bid du'a'i, wanda ya kasa ko ya kasala wajen yin mai, wajen yin addu'a, musamman ma a lokacin tsanani, a lokacin buƙata da ake so mutum ya addu'a ya koma zuwa ga mahalicci, amma mutum sai ya wasare kwanciyarsa, baccinsa, ya ƙi dagewa da addu'a. To wanda shine mafi kasalan mutane, wanda shine mafi raunin mutane, musamman ma a lokacin tsanani. Ɗan adam a lokacin yalwa bai fiye tunawa da addu'a ba. In kuma suna tafiya lami lafiya, mutum yana ganin ba komai, ba matsala, ba damuwa, jiki ya warware, ba wata matsala. Amma in kaga an dage, dama shine lokacin me? Lokacin da tsanani, lokacin musifa, lokacin bala'i. Amma wani hatta lokacin bala'in ma me sai ya manta me zai. Wanda Allah ya nufe shi da dacewa sai ya kimsa masa cewa to babu fa abun da za a yi sama da me? Sama da addu'a. Wani sai ya zunci addu'a din. Wani ya saba yana jin kiki kakato, akwai buƙatar ya dage, ya tashi ya kiyamun laili, ya azumi, idan ya yi sallar nafila ita magiya, ita bege, ita kirari da kambamawa ga Allah subhanahu wataala saboda buƙata ta biya. Sai kuma kaga Allah ne, Allah ya biya buƙata. Ga wanda ake ba da labari ya yi irin wannan, ya samu irin cuta ta paralyze, ya rasa yadda zai yi, duk abin da zai na magani ya yi, amma ba a dace ba. To shi ne can tunani ba ɗan wasu ce to shi duk da wannan kuɗin ma da yake kashewa, ba gwanda ya je umara ba kawai, wanda ya je umara. Shi ne ya je umara, isa aka matsar da kujerarsa kusa da ɗakin Allah. Ya je ya zauna, ya dukufa, ita ta yi, ita ta yi. Ya ce wallahi ba zan ban nan ba sai ka bani lafiya, ba zan ban nan ba sai ka warkar da ni. Shi ne irin inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abara. Ko da dama annabi ya faɗa, ko wanda ne suka ce Allah kai mana kaza, Allah zai yi din. Akwai bayan Allah masu haka, Allah yana zaɓa wasu ya musu wannan baiwa. Kuma bacci ya ɗauke shi, shi a baccin kawai jiya ana cewa tashi ka tafi, tashi ka tafi, kuma yana miƙewa shi kenan sai ya taka. Wanda yake ba wannan labarin shi ma yana da experience a kai harkar kasuwanci, ya shi yake gaya mu wannan labarin. Yace shi ma ya ji ɗaya daga cikin namu da sunan malamin malamai irin na ko Muhammad Hassan ne, wani malamin na ƙasar Egypt, babban malami cikin malamai na sunna.
Wataƙila shi, in ban manta ba, shi ya ce ya faɗi wannan abu, yana magana akan tasirin addu'a da dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ma da yake ban labarin, shi ma shigen haka abin ya faru da shi. Ita akwai wanda sun kulla kasuwanci, kuɗi mai yawa, ya nemi wasu sama ko ƙasa ya rasa, ya rasa yadda zai da shi. Ga shi babban mutum, ba wani laifi ba, tsohon gwamna ne. Ya ce harka suka yi ta kuɗi mai yawa, ya ce amma kuma kuɗin bai fita ba. Shi ne kawai Allah ya kimsa masa, ya ce bari tafi ya je addu'a ya umara. Ya je umara, ya ce wallahi ko dai yana ɗawafi ne ko yana sallah, abin da ya kashi shi ne wannan buƙata. To ko ɗawafi ko sallah, na manta abin da yake faruwa. Ya ce wallahi sai gashi ya masa wajen miss call 10, wajen miss call 10, yana ɗagowa ya ga shi yake ta kiransa, yake gaya masa ta ai kaza da kaza. Ya ce to abin da a zo dai me a sani. Ya ce amma da ni nake neman sa akan kira kiran duniya ya kan samun sa, amma kuma sai gashi cikin yarda ta Allah subhanahu wataala shine wanda yake neman sa. So da haka addu'a, mutum ba zai kasa a gwiwa wajen yin addu'a ba. Mutum ya dage ya miƙa lamarin sa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah shine mai bayarwa. La tas'alanna bani adama hajatan wa sal alladhi abwabuhu la tughlaq. Dan adam in wani ka roƙa, shikenan, ka roƙi wanda ƙofofinsa ba sa rufe, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adam hina yas'al yaghdabu. Allah shi ne yake fushi in baka roƙe shi ba. Amma dan adam in ka je kace da wani ya maka, wanda ga lokacin za ku canza hanya da shi. Wanda in ya ganka sai ya dinga ɓata ne, in ya ganka, in ya ga kiranka sai ya kashe, sai ya sa ka a me ake cewa ba? Da haka ba kiran naka ba zai shigo ba, balle aka same shi. Har yanzu an zo da wani tsari ma da idan ka tura sako a WhatsApp, kai da zaka ga alamar me, alamar cewa ya gani ya buɗe. Amma yanzu sai aka zo da wani tsari na cewa sai ba mutum ya zai mai da shi wani tsari, ko da ya buɗe ya karanta ba za ka san me, ba za ka sai ya karanta ba. Da haka mutum ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shine wanda in baka roƙa ba yake yin fushi, in ka roƙe shi kuma shine mai bayarwa subhanahu wa ta'ala. Malai ce babun ko babu salamu ala subyan. حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا شعبة عن سيار عن ثابت بن البناني عن أنس بن مالك أنه مر على صبيان فسلم عليهم وقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله بهم. Malam ya ce babu salamu ala subyan, babu da zai magana akan yin sallama ga yara ƙanana. Dan kana babba ka wuce ta gaban yara, to kaka ce ai yara ne su, a'a, su ma suna da haƙƙi na ayi musu sallama. Yake ko daga Ali ibn al-Ja'd, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj, daga Sayyar, daga Thabit ibn Bunani, daga Anas bin Malik annahu mara ala subyan, ya wuce ta gaban wasu ƙananan yara, fa sallama alaihi, sai musu sallama. Shi waye sallama? Anas bin Malik. Wa qala, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu bihim, ya ce Annabi sallama ya kasance yana yin haka da su. Wannan hadisi ko wannan asari yana gwada yin sallama ga ƙananan yara, cewa in an zo a yi musu sallama. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nabi ya kasance yana yi, gashi kuma sahabbansa Anas bin Malik shi ma yana yi. Dalilinsa shine Annabi yana wa yara sallama, haka shi ma in ya wuce sai wa yara sallama. أثر نقب أباب مالك حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا يونس بن قال حدثنا عيسى بن يونس عن عنبسة قال رأيت ابن عمر يسلم على الصبيان في الكتاب. Daga Muhammad bin Ubayd, daga Isa bin Yunus, daga Ambasa قال yake cewa ra'aytu ibn Umar, na ga Abdullahi Ibn Umar, yusallimu, yana yin sallama, ala subyan, ga yara ƙanana, fil kuttabi, a makaranta. Da aka ce al-kuttab shine makarantar yara inda ake kai su su fara karatun Qur'ani, sai shi mai al-kuttab. To Abdullahi dan Umar ya kasance in ya zo wucewa, yara suna zaune ana biya musu karatu ko suna muraja'a ko suna wani abu na ilimi, to Abdullahi dan Umar ya kasance yana yi musu sallama.
Wanda shi ma yana gwada tawali'u na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gwada koyin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu na gaba da ce babu taslimun nisa'i ala rijal. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي النضر أن أبا مرة مولى أم هانئ ابنة أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ تقول: ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل فسلمت عليه، فقال: من هذه؟ قلت: أم هانئ. قال: مرحبا بأم هانئ. باب, wannan babi ne ma ya ce taslimun nisa'i ala rijal, sallaman mata ga mazaje. Muka daga Abdullahi bin Yunus, daga Malik ibn Anas, daga Abin Nadri, ya ce anna Murrata, lalle Murra maula Ummi Hani'in, maula ga Ummi Hani'in, tattabawa ga Ummi Hani ibnati Abi Talib, yar Abi Talib, akhbarahu, ya bashi labari. Shi Aba Murra ya ba wa Abu Nadri labari annahu sami'a Umma Hani'in taqulu, cewa shi Abu Murra ya ji Umma Hani'in tana cewa: ذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم، na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yaktasilu, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wanka, fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Wanda ya faru a lokacin Fathu Makka, lokacin da aka yi Fathu Makka, ita a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga yana wanka, ya bar yarsa na Fatima, Allah ya kara mata yadda, ta ne masa gadi. Manzala ya sa labule haka, sai ya shiga bayan labulen yana wanka. Yarsa Fatima tana can haka tana jira, da haka duk wanda zai zo wajen tana sane da wanda ya zo. To shine manzala yana cikin wannan wankan, sai ga ita wa, sai ga ita Ummu Hani in ta to, sai ce manzala sallallahu alaihi wasallam sallama. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa mata, ya ce: man hadihi, wace ce? Kuntu Ummu Hani, tace ni ce Ummu Hani. Shi ne muke cewa ita ne Umma Hani ko Umma Hani, shi ne dai mai Ummu Hani ɗin. Qala marhaban bi Umma Hani, ya ce lale maraba da Umma Hani. Wannan a lokacin dalilin shigowarta shine Sayyidina Ali ya bi wani mutum zai kashe shi, ita kuma sai ta bashi mafaka, ta kame shi, ta ce ba za a taɓa shi ba, yana ƙarƙashin mafakarta. To shi ne ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna ibna ammika za'imun annahu qatilun rajulan ista'jartu, cewa ga ɗan ɗan uwanka yana raya cewa sai ya kashe wani mutum wanda na bashi mai mafaka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: kada ajarna man ajarti ya umma. Ce ya ke Umma Hani, ki sani duk wanda kika bashi mafaka ta siyasa, to kuma mun bashi wannan mafaka. Da haka manzo Allah ya hana Sayyidina Ali kaddamarwa ga shi wannan mutum. Da haka a nan shi ne malam sai ce taslimun nisa'i ala rijal, sallama mata ga mazaje. Wanda wannan hadisi daga cikin fa'idarsa shine faɗin mai lale maraba ko shigen wanda muka karanta satin da ya gabata. Domin gashi ya ce mai marhaban bi Umma Hani, Zala ya ce da ita marhaban, lale marhaba ga ita Umma Hani. Hadisin yana magana akan halaccin mace ce wa namiji sallama, da mun sha magana akan wannan. Muka ce amma me inda al'amni min alfitnati, lokacin da aka aminta daga fitina babu laifi a sallama, amma inda fitina to ba ta shiru ta wuce, shi ma mai shiru ya wuce shine alkhairi. Amma idan babu fitina babu laifi mace ta shigo inda maza suka ci da su me assalamu alaikum, namiji ya shiga inda mata suke ce da su me assalamu alaikum. Amma idan da fitina to kowa ya sabgarsa, kowa ya kama gabansa. قال حدثنا موسى قال حدثنا مبارك قال سمعت الحسن يقول: كنا النساء يسلمن على الرجال. الإمام البخاري كقول daga Musa ɗan Ismail daga Mubarak, shine Mubarak ibn Fadala, Mubarak ibn Fadala. قال ya ce sami'tu al-Hasan, shi mudallisi ne, amma a nan ya ce mai sami'tu al-Hasan, na ji Hasan, da ka ba da matsala. Al-mudallisu idan ya zamanto illar shine tadlisi, sai ya bayyanar da sama'i, to wannan babu laifi, ruwaya sa karɓaɓɓiya ce.
Yace na ga Hasan al-Basri kun ya cewa kunnan nisa, mata sun kasance, yusallimna, suna yin sallama, ala rijali, ga mazaje. Mata sun kasance suna yin sallama ga maza, shi ma wannan idan ya zama babu abin da yake na fitina. Malam bacin yayi babu sallama maza mata ga maza, sai ce babu taslimu ala nisa, babu da zai magana akan yin sallama ga mata. Shi ma a nan yana kamar me ce taslimu rijali ala nisa, maza su wa mata sallama. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الحميد بن بهرام عن شهر قال سمعت أسماء أن النبي صلى الله عليه وسلم مر في المسجد وعصبة من النساء قعود، قال بيده إليهن بالسلام، فقال: إياكن وكفران المنعمين، إياكن وكفران المنعمين. قالت إحداهن: نعوذ بالله يا نبي الله من كفران نعم الله. قال: بلى، إن إحداكن تطول أيمتها ثم تغضب الغضبة فتقول: والله ما رأيت منه ساعة خيرا قط، وذلك كفران نعم الله، وذلك كفران نعم المنعمين. Bayan ce ta sallama, babu taslimu ala nisa'i, babu yin sallama ga mata. Yake ba daga Muhammad dan Yusuf, daga Abdulhamid bin Bahram, daga Shahr bin Haushab, shi kuma daga Nana Asma. Yace annan nabi sallama mara fil masjid, manzo Allah ya wuce ta masallaci, wa usbatun minan nisa'i qu'ud, wasu tawaga cikin mata suna zaune. Idan aka ce usba na nufin mai tawaga, wasu jama'a cikin mata suna zaune. Qala bi yadihi ilayhin bis salam, annabi sai daga hannu ya musu mai sallama. Fa qala, annabi ya ce da su: iyakunna wa kufranal mun'imina, ne muku kashedi da kafircewa masu ni'ima, almun'imin, waɗanda suke muku mai ni'ima. Iyakunna wa kufranal mun'imina, ne muku kashedi da kafircewa waɗanda suke muku ni'ima. Me ni'ima? Masu kyautata muku. Ne muku kashedi da mazaje da suke kyautata muku, su ne mazajensu. Ne muku kashedi ku bi sau da ƙafa, kada ku kafircewa kyautatawa da suke muku. Qalat idahunna, ɗaya daga cikin matan da ta ce: na'udhu billahi ya nabi Allah, ya manzala, muna neman tsarin Allah min kufrani ni'amillah, daga kafircewa ni'imomin Allah. Qala bala, annabi ya ce: eh, babu shakka kuna kafircewa. Me yasa? Yace: inna ila kunna tatulu aymatuha, ɗaya ku tana zaman jira na rashin aure a gidajen iyayenta. Shine ma'anar me aymatuha din. Tatulu aymatuha shine jiranta yana tsayi, wata ta daɗe ba ta aure ba, tana zaune sai ta zama mai a me suke cewa, ta zama to anisa, ta daɗe a gida ba ta yi aure ba, sai kuma Allah ne sai ya kawo miji. Ta daɗe ba aure, sai Allah ya kawo miji. To bacin an yi auren kuma, manzala sai ya ce to wani abu sai ya faru, shine thumma taghdabul ghadbata, sai ta fushi ga mijin nata. Fata kulu, sai ta ce: wallahi ma ra'aytu minhu sa'atan khairan qat. Ta ce wallahi tun da ma muke da shi ban taɓa ganin wani mai alkhairi tare da shi ba. Bacin ta gama me? Ta gama jira.
Ta kuma samu.
Wadhalika kufranu ni'amillahi. Manzala ya ce wannan kafircewa ni'imar Allah ne. Wadhalika kufranu ni'amal mun'imina, wannan kafircewa ni'imar waɗanda suke muku ni'ima ne, mazajen kenan, suna almun'imina din. Wannan kafircewa mazajen ne, su kyautata su duk wani abu da za su, amma kuma me ƙarshe sai ta ce ita ai tun da kuke ba baka taɓa mata wani me wani alkhairi ba, tun da kuke babu wani abu da ya taɓa giftawa tsakaninku. To shine manzala sallama sai ya musu wannan kashe. Mahallin shahid na wannan hadisi shine manzala ya musu ne, ya yi musu sallama, ya yi musu sallama cewa gashi manzala ya daga hannu yi wa waɗannan mataye ne, mataye sallama. Wanda wannan hadisi yana gwada halaccin yin sallama gare su, duk da akwai ra'ayyuka na wasu daga cikin malamai da suke ganin ne ba za a yi wa mata sallama, musamman ma malamai na Kufa, malaman mazhaban Hanafiya, suna ganin kada mata su yi wa maza sallama. Me yasa su maza mata ba su yi maza sallama ba?
Suka ce saboda mata ba sa kiran sallah, ba sa iqama, ba su kira sallah ba, ba za su yi mai iqama ba, ba su bayyana shi ba. Da haka kenan muryarsu a ɓoyewa ce. In ta za ta buɗe muryarta zai zamanto me? Zai zamanto kowa zai ji. Dalilin suka ce kada su yi. Wasu daga cikin malamai suke ganin ba laifi za a iya yi. Ra'ayi na Imam Al-Albani ne. Haka nan kafin shi akwai malamai su al-Imam An-Nawawi suna da wannan ra'ayi, kafin shi sa al-Imam Al-Baihaqi suna da wannan ra'ayi a cikin Shu'abul Iman nasa, su al-Imam Al-Halimi shi ba ra'ayinsa ne kuma da Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman cewa ba laifi a yi mata ne sallama, ba laifi mata su yi wa maza sallama, amma da sharaɗin idan babu fitina. In dai aka ce akwai fitina, to kai tsaye kowa ne, kowa ya shiru ya kama gabansa. Allah ya sa mun gane. Idan babu fitina babu laifi. Shi suka ce manzo Allah sallama babu wata fitina, Allah zai musu sallama. Jibril babu wata fitina, ya yi wa Khadija sallama, ya yi wa Aisha sallama. Duk da ita na Khadija ba shi ne yi mata sallama ba a wata ruwaya, cewa Allah ya ne mata ne sallama. Ita na Aisha cewa aka yi Jibril ya ne miki sallama, ita kuma Khadija sallama Allah aka isar zuwa gare ta. Yana cikin gurare da malamai suke fifita Khadija akan Aisha, Allah kara musu yadda. Ta ita wannan Jibril ne yi mata sallama, ita wancan Allah ne da kansa ya aiko ya ce a gaishe da Khadija, ne mata sallama. Ya taƙaice cewa babu laifi sallama idan babu abin da yake da fitina, yake fitina babu sallama shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na gaba da yake tabbatana Makhlad قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن ابن أبي غنية عن محمد بن مهاجر عن أبي عن أسماء بنت يزيد الأنصارية مر بي النبي صلى الله عليه وسلم، ومر بي النبي صلى الله عليه وسلم. Sai a ce مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا في جوار أتراب لي، فسلم علينا وقال: إياكن وكفر المنعمين، وكنت من أجرأهن على مسألته. فقلت: يا رسول الله، وما كفر المنعمين؟ قال: لعل إحداكن تطول عيمتها من أبويها، ثم يرزقها الله زوجا ويرزقها منه ولدا، وتغضب الغضبة فتكفر وتقول: ما رأيت منك خيرا قط. Wani hadisi daga Makhlad, daga Mubashir, daga Ibn Abi Ganiya, daga Muhammad bin Muhajir, daga mahaifinsa, daga Asma ibnat Yazid al-Ansariya. Me ta ce? Mara bi annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama ya wuce ta wajena, wa ana fi jiwari atrabin li, ni ina kusa da wasu sa'annina. Da aka ce atrab su ne tsare ku, sa'anni su ne mai atrab. Ta ce ina kusa da tsare kuna. Wa sallama alaina, annabi ya mana sallama. Wa qala, ya ce: iyyakunna wa kufral mun'imina, ne muka shaidi da kafircewa mazajenku. Wa kuntu min ajra'ihinna ala mas'alati, tace ina cikin masu jara'a wajen mai tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qultu: ya rasulullahi, nace ya manzon Allah, wa kufrul mun'imina, me kafircewa mazajen namu? Qala, ya ce: la'alla idha kunna tatula aymata, wata kila ɗayan ku zamanta a gida ya tsawaita, min abuwaya, daga iyayenta, zaman ta wani gaban iyayenta tsawon shekaru ba ta aure ba. Sun mai yarzuquha Allahu zawjan, insha Allah ya azurta ta da miji, wa yarzuquha minhu walad, Allah ya azurta su da ƴaƴa tsakanin ita da wannan mijin. Tagdabu al-ghadba, sai ta yi wani fushi, wa takfuru, sai ta kafirce, wa taqulu, sai ta ce: ma ra'aytu minka khairan qattu, ta ce ai tun da nake ma ban taɓa ganin wani alkhairi tattare da kai ba. Wannan shi ma kaga me? Shi ma kafircewa ne. Amma irin wannan lafazi na fatakfuru, sai ta kafirce, Ahlus sunna wal jama'a suna da bambanci da khawarij. Su al khawarij suna amfani da zahirin nusus, fa yukaffiruna an-nasa bil ma'asi, sai su kafirta mutane da sabo. Su kuma Ahlus sunna suna da ka'ida na kufrun duna kufrin, kafirci babba da kuma kafirci ƙarami. Da haka duk inda ake cewa wani mutum ya kafirce a irin wannan guri, ko a kore mutum imani, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, Kila man ya qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa bai kuɓuta daga sharrin sama bai ba shi da imani, bai imani ba. To nan ba ana cewa ya kafirta ba ne. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Yanzu na ba zai zina yana da imani ba, mai sata ba zai sata yana da imani ba. Da duk guraben da ake kore imani ko ake kore musulunci ko kuma ake amfani da kafirci a cikin abubuwan da suke ƙananan laifi ne, su ahlu suna ba sa cewa mutum ya kafirta, sai dai mutum ya yi mai ya yi sa wannan kafirci ne kaza. Shi sa suke cewa akwai kafirci babba wanda yake fitar da mutum daga musulunci, akwai kafirci ƙarami wanda baya fitar da mutum daga musulunci. Shine duka irin waɗannan gurare da aka ambata. Da haka mata suna kafircewa, amma kafircin su ba kafirci ne wanda yake babba ba, a kafirci ne wanda yake ƙarami. So ina ga yanayi na lokaci ba zai bayu ce mu karanta wasu daga cikin hadisan ba, wataƙila mu taƙaita a nan. Abinda muka faɗa ne da Allah ba mu lada, abinda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana.
Malam, tambaya.
Da na
A lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallam yake wanka ɗin nan, wannan baiwa Allah ta shiga take cewa ta shigo ne ta wannan bawan Allah ta zama mafaka.
na na.
Shi a lokacin ya musulunta ne ko zai musulunta ne?
A'a, ba musulunta yi ba, ba musulunta yi ba. Da manzala ya je Fathu Makka, manzala ya ba da dama kan cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya kuɓuta, wanda ya shiga gidansa ya kulle ƙofa shi ma mai ya tsira. Duk abin da suke manzala na cutarwa, manzala shi da ya samu dama ba afka musu yi ba, ba afka musu yi ba. Sai ce duk wanda ma bai fito ba to ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. So shi sai na Ali watakila akwai wani wanda yake ganin cewa ko dai bai shiga gidan nasa ba, ƙarshe ya gudu wajen wa? Wajen ita Ummu Hani. Da aka Ummu Hani da shi wannan mutum ya sai na Ali ya biyo shi sai ya kashe shi, sai ta zo ta gaya wa Manzala sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya musulunta ba ne, ai duka ba musulunta suke ba, ba musulunta suke ba, yana nan akan mai kafircinsa. Iyakar waɗanda aka afkawa su ne waɗanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da akwai waɗanda manzala ya ce ko sun je sun rungumi ɗakin Ka'aba to a kashe su. To da kaga ba wani ne aminci da aka ba su. Ko irin sa Abdurrahman bin Khatal, za a ce to ko ya je ya rungumi ɗakin Ka'aba a kashe shi. Wasu kuma suka gudu, wasu bacin sun gudu sun dawo sun musulunci su ya kyauta. Ko da ma har ƙarshe lokacin sai na Usman ya babba su damammaki sun shigo sun ba musulunci ma gudunmawa. So yana cikin ma abubuwan da su wasu ke tuhumar sai na Usman da shi cewa kan me ya ba da Manzala ya ce a kashe su, kuma sannan ƙarshe ne an zo an shigo da su cikin mai musulunci. Amma shi musulunci in dai mutum duk laifin da mutum ya in aka suke shi ga mai musulunta shi ne za a yi masa hukunci. Ba haka wani? Ko? Da Allah ya ce a kai wanda wannan batu da Allah ya ce a kafin ku kai gare su an takbiru illa la yatabu qabla an taqdiru alayhi. So da haka yanzu duk laifin da mutum yayi, duk laifin da mutum yayi yana kafiri, inda yanzu a ce jininsa ya halatta, to idan ya ɗaɗo ya shigo masallaci ya ce ya musulunta, sai dai a kalle shi, ba za taɓa shi ba. Yanzu tsanar da muka yi wa wannan mutumin na Trump da neman da har gitsa duniya da yake yanzu yana cewa musulunta bayan da muka iya ɗan uwanmu ne musulmi. Duk tsanar da muka yi wa Netanyahu, Benjamin Netanyahu na Isra'ila, Inda yanzu ya ce duk wannan sama da mutum 70,000 ya kashe a tsawon shekara 2, sama da mutum 70,000. Amma yanzu ya ce ya musulunta, ya zama me? Ya zama musulmi. Sai dai a dai kalle shi ana jin haushi. Amma yana nan a musulmi na?
Ya dawo ya sake
Eh. So da haka kaga su da suke ganin laifin sai na Usman zalunci ne kawai. Tunda da ba musulmi ba ne, yanzu ya dame ya dawo musulmi, sai na Usman ya karɓe shi a matsayin sa na musulmi. Wannan da ya kashe sai na Hamza Wahshi, kaga ƙarshe mazana yana kallon sa yana jin haushi. Cewa ya kashe masa babbansa mafi tsada a wajensa a lokacin, amma ya iya, musulmi ne shi, dole sai dai ka ƙyale shi. So da haka wannan ya gwada masu suka sai na Usman kan wannan, babu shakka suna suka ne ba tare da wani dalili ba. Suna ga za mu taƙaita a nan. Na.
Hadisin da muka karanta 1141 ya ce alkazu man kaza ala ainai, ko ka fasara ainihi ne muna ban sani ba dai ba san magana ne ko kuskure ne mu gyara.
Na.
Amma nan ainai sani ko wani yana da shi.
Magana kan?
1041 hadisin nuna da babu man bakhala bis salam, babu man bakhala bis salam, ya faɗa wasu abu guda uku: alkazub man kadaba ala ainai.
Shi wancan me aka rubuta a baya?
Man kazaba ala yamini.
Yawa, to haka yake gaskiya. Kai menene mene ne?
Yamini.
Akwai masu ainihi? Yamini taka ce ko?
Yawa ba sai za a yi na kasa fahimta.
An ka zama kare.
Ya zama shazi kenan. A yamini ne.
Yana san dai wannan kusan abin da yake a rubuce kenan.
Okay.
Sai a gyara.
Bisa
So a yi haƙuri, ina ga za mu tafi hutu daga yau.
Assalamu alaikum. Mutum sallaman nan, mutum kamar su nawa ne zai sallama ba ansa ba?
Za mu tafi hutu.
In yi su ɗaya shi kenan.
So uku ne. So uku ne.
na.
Mun karanta a baya hadisin Abu Musa al-Ash'ari.
Eh.
So uku ne. So a yi haƙuri, ina ga za mu tafi hutu saboda yanayi na azumi.
Salamu
Eh.
Na.
alaikum. Hadisin Ummu Hani yana nuna halaccin ansa sallama a banɗaki.
Ya halatta, ya halatta. Ya halatta amsa. So insha Allah ta'ala ya haƙuri, za mu tafi hutu saboda yanayi na azumi. Sati mai zuwa bana nan, to kuma idan muka ce sai
Abuwan Allah gafarta. Kan tambayarsa, tunda nan an ce wanka yake yi, idan akasin haka ne fa ko za a yi?
na. Mutum zai iya amsawa.
Na'am.
Mutum zai iya amsa. Shi ba wajibi ba ne sai mutum yana waje zai amsa sallama. To za a sallama yana cikin dalilan masu halatta wannan hadisi na ita Ummu Hani.
Amma a wani wuri kuma ai an hana mutum yana bakin tsugunno ya rinƙa hira da wani. Hira daban.
A wannan shi ma ba haramun ba ne ba.
Na'am.
Ba haramun ba ne ba.
Na'am.
Batun hira ko magana a ban ɗaki da wani ba haramun ba ne ba. Ba haramun ba ne ba. Allahu a'lam.
Alhamdulillah.
So, insha Allah ta'ala za mu tafi. Idan Allah ya kai mu sati da ya ce sai bayan sallah kenan ko?
Eh.
Sai sati mai zuwa ba nan, to ba zan ce kuma wani satin azumi yana dab da azumi.
Dab da.
So sati biyar rage gaba ɗaya. Da haka dai abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu azumi cikin aminci. Allah ya ba mu ikon bauta masa. Allah ya karɓi ibadun mu a ciki. Wanda ba su da lafiya yan uwa musulmi Allah ya ba su lafiya. Ga kamar ciyaman shi ma na wannan masallaci ba shi da lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku kurakuransu. Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah saka da alkhairi.